وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 11 ga Ramadan, hijira ta 1443, ya zo daidai da 12 ga watan huɗu, shekara ta 2025. Muna cikin Suratul Qasas. Za mu ci gaba da tafsiri daga aya ta 70 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani game da labarin Ƙaruna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa Allah.
وهو الله لا إله إلا هو له الملك. وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Wa huwa Allahu la ilaha illa huwa, kuma shine Allah, babu abin da yake cancanta a bauta maface shi. Lahul hamdu, godiya ta tabbata gare shi, fil ula, a rayuwar farko, wa fil akhirah, haka nan ma a rayuwa ta ƙarshe. Wa lahul hukmu, kuma hukunci yana gare shi. Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi ake mayar da ku. Wannan aya tana cikin ayoyi waɗanda suke nuna albarka da falala da kuma darajar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya tana cikin ayoyi da suke nuna falalar godiya ga Allah, yabo ga ni'imar da Allah maɗaukaki ya maka. Allah maɗaukaki ya ce wa lahul hamdu fil ula wal akhirah. Yabo da godiya sun tabbata gare shi a rayuwa ta farko da kuma rayuwa ta ƙarshe, wato a nan duniyar da kuma lahira. Saboda daga duniyar zuwa lahira babu wanda ya mallaki komai in ba Allah ba. Don haka ni'imar da aka samu ta duniya ta shi ce, ni'ima da aka samu ma a lahira ta Allah ce. Akwai hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah yake cewa ma min shay'in ahabbu ila Allah min alhamdi. Manzon Allah ya ce babu wani abin da Allah ya fi so fiye da godiya, babu. Wannan hadisi ya tabbata daga manzon Allah, isnadinsa yana da kyau, ya zo a silsilatu sahiha hadisi na 1795. Manzon Allah ya ce babu wani abin da Allah ya fi so fiye da godiya. Kuma akwai hadisin Jabir bin Abdullah wanda ya ce ya ji manzon Allah yana cewa afdalu zikri la ilaha illallah wa afdalu du'a'i alhamdulillah. Zikirin da ya fi falala shine ka ce la ilaha illallah. Wannan zikiri ya fi kowane zikiri falala. Manzon Allah ya ce babu kuma addu'ar da ta fi falala kamar ka ce alhamdulillah. Kaga alhamdulillah godiya kake ma Allah, sannan a waje guda kuma addu'a ce. Me dalili? Saboda Allah madaukake ce la in shakartum la azidannakum. Godiya ga Allah ita ce abin da Allah madaukake ya fi so a duniyar nan. Kuma duk sa'ilin da ka gode ma Allah to kamar addu'a kake. Addu'ar ma da za ka yi mafi daraja ita ce godiya ga Allah. Yanzu kai za ka ɗauka ka zauna kana ƙirga bukatunka ga Allah ya fi. Allah ka sani ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, a ba haka ba ne. Abinda Allah ke so wanda ya baka ka ce na gode. Idan ka ce na gode, ya san bukatunka, sai dai kawai ya ƙara ma. Amma idan ka zauna kirgawa baka gode ma ba, aikin banza ne. Don haka yasa afdalu du'a'i alhamdulillah. Manzo Allah ya ce addu'a mafi falala ita ce ka ce alhamdulillah. Wannan hadisin yana sahihu sunan Tirmidhi, hadisi na 3383. Wannan yasa akwai malaman da suka yi sharhi game da wannan aya, kuma la'akari da wasu hadisan manzon Allah. Daga cikin su akwai Ibn Qayyim Jawziya, littafin sa Madarijus Salikin da kuma littafin sa Tariqul Hijratayn. A Madarijus Salikin yana mujallal na farko shafin 35, Tariqul Hijratayn shafin 130. Ibn Qayyim Jawziya ya ce abin da waɗannan hadisai suke karantar da mu, fa inna hamdahu li waliyyin ni'ma ni'matun ukhra hiya afdalu wa anfa'u lahu. Wato misali, idan Allah ya maka wata ni'ima, idan Allah ya ma ni'ima ko ta lafiya ko ta arziki, ya baka wani abu, idan ka iya cewa alhamdulillah, Ibn Qayyim Jawziya ya ce to wannan kalmar da ka faɗa ta fi ni'imar farko kuma lada. Wato ita kanta ni'ima ce ta fi ni'imar ta farko lada. Har ka iya gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan godiyar ta fi amfani gare ka kuma ta fi daraja. Sai ya zama to shi Allah in ka gode mar, to sai ya ƙara maka ni'imar da da baka da ita. Saboda ka godiyar ta fi ni'imar fari. Wa ajda a'ilatu min an-ni'mati al-ajila, fa inna afdala an-ni'am wa ajalluha 'ala al-itlaq ni'matu ma'rifatihi subhanahu wa hamdihi. Domin babu ni'imar da ta fi kasan akwai Allah. Wannan ni'ima ce babba. Akwai mutumin da Duk ni'imar da ya samu bai yarda ma Allah ne yake bashi ba, yana ganin dabarar sa. Amma kai har ka iya tuna cewar wannan abin da ka samu ba dabara ka bace, ba ilimin ka ba ne, ba ƙarfin ka ba ne, wannan kyautar Allah ne. Ka san da Allah ni'ima ce da tafi ni'imar farko girma. Sanin Allah kansa ni'ima ne. Don haka yasa akwai hadisin Imran bin Husayn. Imran bin Husayn sahabin manzon Allah ya taɓa faɗin wata magana mai jingina ta ga manzon Allah, amma malamai suna ɗaukar maganar ta annabi ce. Ya ce, "I'lam, ka sani, anna khayra ibadillahi tabaraka wa ta'ala yawmal qiyamati alhamadu." Waɗanda suka fi alkhairi a ranar tashin kiyama daga cikin bayin Allah su ne masu yabon Allah. Ka kai ƙoƙari harshen ka ya saba maka da alhamdulillah. Wannan kalma ka riƙe ta a harshen ka. Imran bin Hussein ya ce mafi alkhairin bayan Allah a ranar tashin kiyama su ne waɗanda kalmar alhamdulillah ta rinjaya a kan a rayuwarsu. Hadisin yana al-Musnad na al-Imam Ahmad, kuma ya inganta, yana sahih Jami' Sahih, hadisi na 1571. Wannan ma hadisin sharhi Ibn Qayyim ya yi sharhi a kansa, yana cewa faqad dalla hadha al-hadith ala anna afdal al-ibad yawm al-ma'ad alladhina yuksiruna min hamdillahi fi sarra'i wa dharra'i. Yaushe ne ake so ka riƙa cewa alhamdulillah? Kar ka ɗauka wai sai Allah ya maka mai kyau. Ko da za ka samu mara kyau ka ce alhamdulillah. Shine fi sarra'i wa dharra'i. Ka shiga cikin daɗi ka ce alhamdulillah. Ka shiga tsanani ka ce alhamdulillah. Ka samu, alhamdulillah. Ka rasa, alhamdulillah. Wannan shine mutumin da ya yarda Allah ya siffanta da alhamdu, yas'a ila hamdihi ta'ala ala kulli hal. Don haka ƙoƙarin ka shine kai ma Allah godiya a kowane yanayi, bi kulli wasila mumkina, ta duk wata hanyar da ta samu. Kar ka ɗauka sai kana cikin ni'ima shine za ka yi ma Allah godiya. A'a, godiya ga Allah ana yin ta ne alal itlaqi. Ba wai sai ka samu daɗi ne za ka yi ma Allah godiya ba. Ai wahalar da kake ciki ita ma ni'ima ce. Wahalar da kake ganin kana ciki, basirarka ne bata kai ka gane ba, amma wallahi wahalar ma ni'ima ce. Saboda haka yasa Allah ya ce lahul hamdu fil ula. A rayuwar farko Allah bai cancanci komi ba face godiya. A wannan rayuwar ai Allah ya sa akwai daɗi, akwai rashin daɗi, amma sai Allah ya ce lahul hamdu fil ula. Shi Allah ya cancanta a godiya a wannan rayuwa ta farko, haka nan kuma a rayuwa ta ƙarshe. Don haka yasa shi Allah alhamidu ne, yana daga cikin sunayen Allah alhamidu. Alhamidu fi zatihi wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. A zatin Allah alhamidu ne, a sunayen Allah alhamidu ne, a siffofin Allah alhamidu ne, a ayyukan Allah ma alhamidu ne. Idan aka ce lahul hamdu, to fa ba abinda yake cancantar Allah wajen bayansa ba ce godiya. Don haka yasa malamai da suke sharhin wato wannan aya, kamar misali al-Imam Qurtubi a littafinsa al-Asna fi Sharh al-Asma' al-Husna, ya ce fa yajibu ala kulli mukallaf, wajibi ne ga dukkan musulmi an yi ataqida anna al-hamda ala al-itlaq inma huwa lillah. Wajibi ne kowane musulmi ya sani dole ne a yi ma Allah godiya a kowane yanayi, a kowane yanayi, wanda kuma ba wanda ya cancanci wannan in banda Allah shi kadai. Fa huwa alladhi yastahiqu jami'al mahamid bi asriha. Duk wata siffa ta yabo Allah ya cancanta a bashi. Fa nahmaduhu ala kulli ni'ma wa ala kulli hali. Sai mu yi ma Allah godiya akan kowace ni'ima da ya ba mu, kuma akan kowane hali muka samu kawunan. Ma alima minha wa ma lam yu'lam wa ma lam ya'lam. Thumma yajibu alayka an yas'a fi fisal al-hamd. Wato abin da ake so musulmi ko da yaushe ya riƙe shine halaye na yabo. Ka riƙi halayen yabo kamar yadda ake son ka zama mai yabon Allah subhanahu wa ta'ala. In ka dubi hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Ibn Ali ya zauna da manzon Allah, ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi mu sanin rayuwar manzon Allah. Ya ce kana annabi idan ra'a ma ya karahu, idan annabi ya ga abin da ransa bai mai daɗi ba, ai a rayuwa za ka ga abin da baka so ba, wa abu mara kyau zai iya samun ka. Sai na Ali ce to idan abu mara kyau ya samu manzon Allah, sai ya ce alhamdulillahi ala kulli hal. Wa idan ra'a ma yasurruhu, idan abu mai daɗi ya samu manzon Allah, idan annabi ya ga abin da ya faranta masa rai, sai ya ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati. So kaga kenan mara kyau ya samu manzon Allah, annabi ya yi godiya. Mai kyau ya samu manzon Allah, manzon Allah ya yi godiya, in ji Sayyidina Ali. Idan aka ce ma ya surruhu wa ma ya karahu, ita kadai ita ce rayuwa. Kaga mara kyau, kaga mai kyau. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 265, kuma an samu hadisin Aisha wanda yake tabbatar da haka. Wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai abin da ya faranta masa rai kadai yake sa shi ma Allah godiya ba, la, hatta abin da ya bakanta wa manzon Allah rai, annabi zai ma Allah godiya. Don haka yasa idan aka ma mutuwa ya ce alhamdulillah, ya baka mutuwa ya ce alhamdulillah. Saboda ai idan ɗanka ne ya mutu, godiyar da kai, ai kana ma Allah godiya, ya baka ɗan ka more shi na wani lokaci kafin ya karɓa. Wannan moriyar da ka samu, ai akwai buƙatar kai godiya a kanta. To bare kuma idan yaron bai balaga ba, babu mamaki ya zan cikin masu cetonka a ranar kiyama. To shi kaga akwai buƙatar a yi ma Allah godiya. Don haka yasa malamai suke cewa wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda wannan kalma da ya faɗa, lahul hamdu fil ula wal akhirah, Allah ya cancanta a mar godiya a rayuwar farko da ta lahira. Wato da ya saukar da alqur'ani ga Annabi Muhammad, sai ya tsara alqur'ani da ilimi. Allah ya tsara alqur'ani da ilimi. Kaga manzon Allah ya tabbatar mana a kiyama babu mutane mafi daraja kamar masu godiya ga Allah. To idan ka dubi alkur'ani sai ka ga akwai surori da yawa waɗanda da godiya Allah ya fara. Yana karantar da mu ne da godiya, kalmar godiya aka fara waɗannan surorin. Na farkon su, babban su ita ce Fatiha, wanda duk musulmi sai ya karanta ta idan zai sallah, ko ta farilla ko nafila. Me Allah ya fara cewa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ana koya maka sallah ba za ka yi ta farilla ta nafila, kalman farko kai ma Allah godiya. Tsayuwar da kai a sallan nan kai ma Allah godiya. To sallah sau nawa muke a rana? Kuma dole raka'a sai ka yi Fatiha, in baka yi babu sallah. Kuma in za ka karanta ta, abin da yake fara bayyana shine alhamdulillah. Kuma ba ita kadai bace. A suratul an'ami farkonta, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan Nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kaga an fara da alhamdulillah. Idan ka dawo farkon suratul kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Idan ka dawo farkon suratu saba'i, alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah. Kaga an tsallake al'ula, wa lahu alhamdu fil akhirah. Me yasa aka tsallake na farko? Ai saboda an kawo ayar a farkon sura. Tunda an kawo aya a farkon sura, kaga an yi ma Allah godiya, godiya a duniya. An yi ma Allah godiya a duniya a farkon suratu saba'i. Sai Allah ya ce to yanda aka yi ma Allah godiya a duniya, walahul hamdu fil akhirah wa huwa al hakimul khabir. Ka duba da farkon surori ne, farkon suratul Fatiha, al-An'am, suratul Kahfi, suratu Saba'i. In ka dawo farkon suratu Fatir, alhamdulillahi alladhi alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusula. Waɗannan surori gaba ɗaya Allah ya fara da alhamdu alhamdu. Kai musulmi da aka baka alqur'ani, ai ya kamata kai tunani, me yasa waɗannan surori Allah yake ta farawa da alhamdu alhamdu? Saboda ya karantar da kai muhimmancin godiya ga Allah. To kamar yadda ya faɗa ana yi wa Allah godiya a duniya, haka ne ya faɗa wasu wurare, kamar a suratul Rum aya ta 17 zuwa 18, Subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhiruna. Wannan shi yake fassara mana lahul hamdu fil ula. Godiya ta tabbata ga Allah a rayuwar farko. Ya za a yi ma Allah godiya? Sai karanta da mu. Subhanallahi hina tumsuna, idan yamma ta yi kai ta subha, kai ta tasbihi. Wa hina tusbihuna, da yamma da safe, sai ce wala walahul hamdu fis samawati wal ardi. Kamar yadda kai ma Allah tasbihi, haka na ake so kai ma Allah hamdala. Ka sani wannan godiyar ta cancanci, wato ta cancanci amma ba Allah ita ba ma a doron ƙasa ba, hatta sammai. Kar ka ɗauka a nan doron ƙasa ne ake ma Allah godiya, in ka haura sama za ka ga ana kai ma Allah godiya. Wa ashiyan, sai Allah maɗaukaki ya ce da yamma, wa hina tufiruna, haka nan da rana. Ashe Allah yana gaya mana a yawaita tasbihi da godiya ga Allah subhanahu wata'ala a nan duniya. To sannan kamar yadda ya ce a lahira za a yi ma Allah godiya, babu shakka ayoyin Alkur'ani sun zo da wannan bayani. Idan ka dubi Alkur'ani za ka gani Allah ya gaya mana a filin hisabi, idan aka gama hisabi, Allah ka samu komar mu ta kyau. Idan aka gama hisabi a ranar tashin kiyama, dan aljanna sun tafi aljanna, Allah ka samu ne. Masu tabewa sun tabe, Allah ya faɗa mana suratul Zumar aya ta 75: wa taral mala'ikata hafina min hawlil arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim. An gama hisabi, mala'ika suna kewaye da al'arshin Allah, suna tasbih, suna tahmidi. Wa qudiya bainahum bil haqqi, an gama hukunci tsakanin mutane, hukunci na gaskiya, babu zalunci. Me zai faru? Allah ya ce wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. An gama hisabi, sai aka ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah. Kaga yadda kenan Allah ya faɗa mana lahul hamdu fil ula wal akhirah. Ashe a lahira ma za a gode ma Allah bayan an gama hisabi. To sannan ba ma hisabi kadai ba, kar ka ɗauka in ka shiga aljanna ka gama, ba wani ibadan nan ta godiya sai ka yi ta a gidan aljanna. Wannan ibadar ta godiyar sai ka yi ta a gidan aljanna, wanda Allah ya faɗa mana a surori daban-daban, kamar suratul A'raf aya ta 43: wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar wa qalu. Kaji fa a cikin aljanna, yan aljanna, Allah ka samu ne, sai suna cewa alhamdulillahi allazi hadana li haza. Allah, mun gode maka da ka isar da mu gidan aljanna, domin Allah shi ya isar da kai, shi ya shiryar da kai har ka samu aljanna. Yan aljanna sun sani, shi yasa suke cewa wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wallahi ba za mu shiryu ba in ba Allah ne shirye da mu ba. Yanzu da kake ganin kana musulmi, wallahi shiryar Allah ne, ba wai dabara ka bace, ba kuɗi ba ne, ba hankali ba ne, ba ilimi ba ne. Ba ka ganin wani ta ilimin ya kai ya riƙe jami'a amma kafiri ne. Jami'a gaba ɗaya tana ƙarƙashinsa amma kafiri ne. Za ka ga wani ya riƙe asibiti, duk wata jinya da ake ana ƙarƙashinsa, amma kafiri ne. Za ka ga wani ya mallaki ƙasa gaba ɗayanta amma kafiri ne. Kai kuma talaka, ba ka da komai, ba ka da kowa, sai Allah ya ma arziki da musulunci. Saboda haka ba dabara ka bace. Yan aljanna suna faɗin haka, suna cewa wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi wa nudu. Sai a kira su a ce to tilkum janna, wannan shine ita ce aljanna uristumuha da aka ba ku gadonta, bima kuntum ta'maluna, saboda aikin da kuka yi. A suratu Yunus nan ma Allah maɗaukaki ya ce da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Karshen maganar yan aljanna alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga ba haka ba ne a duniya, ba haka ba ne a duniya. A duniya ƙarshen maganar ka abin da kaga dama ne, amma a aljanna fa ƙarshen maganar ka godiya ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka shi Allah ana mar godiya a kowane yanayi.
Kuma duk sa'ilin da mutum ya ma Allah godiya, yana daɗa samun ɗaukaka da kusancinsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani abin sha'awa da ya kamata mu sani, idan ma ka ki gode ma Allah, to duk wanda ka gode masa, godiyar tana komawa ga Allah. Misali, wani ne ya ma kyauta, to ka gode ma Allah, ya ce ga wanda ya bani, kai na gode, to mun ji ka ƙi wa Allah ko? To wanda ka gode ma, godiyar sai ta koma ga Allah, domin godiyar ba tashi bace. In ka ce na gode, godiyar ba tashi bace, sai ta koma ga Allah. Wannan shine abin da malaman sunna suka ce mana. Akan haka Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Nuniya ya shirya baitoci, baiti na 3238 zuwa 40, ya ce wa huwa al-hamidu fa kullu hamdin waqi'un aw kana mafrudan madal azmani mala'a al-wujud jami'ahu wa nadhirahu min ghairi ma addin wala husbani huwa ahluhu subhanahu wa bihamdihi kullal mahamidi wasfu zil ihsani. Wato Ibn Qayyim Jawziya ya ce wa huwa al-hamidu fa kullu hamdin waqi'un, duk wata godiya da ta auku a duniya, aw kana mafruḍan madal azmani, tunda Allah ya halicci duniya zuwa yau, idan an taba cewa mun gode, Ibn Qayyim Jawziya ya ce godiyan nan sai ta koma ga Allah. Duk wanda zai godiya, godiyar za ta koma ne ga Allah, saboda babu mai cancantanta sai Allah. Idan kana cewa wani ya baka saboda ya yi kuɗi, to waye ba shi kuɗin? Waye ba shi lafiya? Waye halicce shi? In Allah bai kawo shi ba, da bai zo ba. Saboda da kake cewa na godewa ne, godiyar asali ta Allah ce. Allah ka sa mu iya gode maka yadda ya cancanta. To ga cikin dalilai da suke sa Allah ya cancanta a gode mar a duniya da lahira. Sai ya ce mana:
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Allah madaukake ce kul ara'aytum, ka tambaye su, ka ce musu shin kun gani in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, idan Allah ya sanya muku dare, al-laila, idan Allah ya sanya muku dare sarmadan da'iman, shine sarmadan, a sanya muku dare ka'in da na'in tutur babu rana. Wato Allah ya ba mu misali ne wanda dan adam zai dan yi tunani idan yana da rabo kenan, don tunanin tsira sai mai rabo. Allah maɗaukaki ya ce ka tambaye su da Allah Tabaraka wa ta'ala zai mai da dare kadai, dare ya dinga gudana ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin kiyama. Man ilahun ghayrullahi, wani abin bauta ne wanda ba Allah ba, ya atikum bi diya, wanda zai kawo muku haske. Waye wannan? Sai Allah ya ce afala tasma'una, shin ba ku ji ne? Afala tasma'una, shin ba kwa ji ne? Yanzu dai gashi muna cikin haske, an jima kaɗan rana za ta faɗi, kuma da ni da kai mun sani ba ɗayanmu da yake wannan aiki, sai dai in ta faɗi mu yi shagalin mu ko? To ta faɗi ka yi abin da za ka yi, ta bullo, ba ka da tunanin tana yiwuwa fa gobe ba rana, dare ne zai yi ta tafiya. Abinda Allah ke faɗa kenan, a tashi da safe babu ranan, daren ya ƙi tafiya, wa zai kawo shi? Shin akwai technology da zai dawo mana da wannan yini? Akwai ƙarfinsa? Babu ilimin da zai dawo mana da wannan yini, wallahi in ba ƙarfin Allah ba. To Allah yake faɗa mana ni'imarsa ba ta kusa, shine yasa Allah ya ce afala tasma'una, ba ku ji? Sai ya ƙara wata tambaya akasin wancan.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل، من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Allah madaukake Ce qul ara'aytum, shin kun gani, in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan, in Allah ya sanya muku yini ya zama to tutur da'ima, ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar tashin kiyama. Kaga a bar muku dare babu yini musiba ce. To Allah ya ce a bar muku yini babu dare. Man ilahun ghayrullahi yatikum bilayl, waye wani abun bauta ne wanda ba Allah ba zai kawo muku dare, taskununa fihi, wanda za ku samu nutsuwa a cikinsa? Saboda nutsuwa Allah ya haɗa ta da dare, nutsuwa tana haɗe ne da dare. A lokacin da dare sai ka samu nutsuwa, sai ka kwanta, sai ka iya bacci mai daɗi. Don haka duk baccin da za ka yi da rana baya albarkansa bai kai na dare ba, albarkansa bai kai na dare ba. To yinin rahama ce ta Allah, daren ma rahama ne. Shine Allah ya ce afala tubsiruna, shin ba ku gani? Wallahi malaman tauhidi sun yi sharhin waɗannan ayoyin guda biyu, saboda tambayoyi ne da Allah maɗaukaki yayi. Duk mai hankali ya isa yayi wa kansa faɗa, yayi ma Allah godiya, kuma yayi ƙoƙarin neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka dubi Miftahu Dar Sa'ada na Ibn Qayyim Jawziya, juz'i na farko, shafin 208, khassa Allah subhanahu an-nahara bi dhikri al-basar li'annahu mahallu. Kuma yanda Allah ya tsara ayoyin sai zama akwai wata balaga, akwai ilimi. Misali, Allah ya yi magana a kan dare, da ya zo ƙarshen magana sai ce afala tasma'una, shin ba ku ji? Allah ya yi magana a kan yini, da ya zo ƙarshen magana sai ce afala tubsiruna, shin ba ku gani? Kaga sai ya haɗa ji da dare, gani da yini, ji da dare, gani da yini. Me hikimar wannan? Sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce li anna sultana sam'i yakunu bil layl. Wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce ka, sai ya zamanto ƙarfin da ya ba mu halittar ka ya raba kashi. Idan dare yayi, Allah yana rinjayar da ji akan gani. Idan gari ya waye, sai Allah ya rinjayar da gani akan ji. In ba dan an rinjayar da ji akan gani ba, mutane da yawa idan dare yayi za su halaka. Sai Allah ya ƙara ƙarfin jinka. Saboda haka in kana tafiya a duhu, jinka yana da ƙarfi, za ka ga ka kauce ma wani abin da ke na haɗari ne, in ba dan Allah ya ƙarfafa ma jin naka ba. Wa tasma'u fihi alhayawanatu ma la tasma'u fihi bin nahari. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce saboda haka zaka ga dabbobi idan dare yayi, ƙarfin jin su yafi yawa akan ji da suke da rana, li'annahu waqtu hudu'il aswati. Me ya dalili? Saboda cikin wancan aya Allah maɗaukaki ya ce taskununa fi dare, Allah ya sa nutsuwa. Nutsuwa shine kwanciyar hankali. To idan ku akwai kwanciyar hankali, za ga sauti kaɗan yana tafiya nesa saboda nutsuwar. Mai injin nika ya kashe, mai babur da yake tukawa ya kashe ya kwanta, mai mota ya kashe, sai ka ji dare ya yi tsit. To motsi kaɗan sai ya tafiya nesa. Wannan sai ya zama rahama ce, saboda a dalilin ƙarfafa sauti ɗin ya sa mutane da yawa suke samun tsira, haka nan ma dabbobi. Saboda haka Ibn Qayyim Jawziya ya ce wa naharu bil akasi, amma rana fa idan gari ya waye shi kuma akasi ne. Fihi quwwatu sultanul basari, sai Allah ya ƙarfafa gani akan ji, ya ƙarfafa gani akan ji, saboda in dai kana iya gani, to wannan ganin ya wadatar maka da jin sauti. Saboda kai sa da rana tasirin gani ya fi akan tasirin ji. Wa ba'ufa sultanu sam'i, idan gari ya waye sai Allah ya rage ƙarfin ji ya ƙara ƙarfin gani. Idan dare ya yi sai Allah ya rage ƙarfin gani ya ƙara ƙarfin ji. Wannan ya zo cikin tafsirin al-Imam Sa'di, ya ce sultanu sam'i fil layli ablagu min sultanil basari wa akasuhu an-nahar. Wa fi hadhihi al-ayati tanbihun ila anna al-abda yanbaghi lahu an yatadabbara ni'amallahi azza wa jalla. Wato ayoyin nan Allah yana karantar da mu ne ya kamata mu zama masu la'akari da halittan Allah. Idan muna la'akari da halittan Allah, za mu gane girman Allah da kuma rahamar da Allah yake mana. Allah mun gode ma. Me ya ce a gaba?
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Wa min rahmatihi, yana daga rahamar Allah, ja'ala lakum al-laila wan nahara, sai Allah ya sa muku dare ya sa yini. Allah ya sa dare ga kuma yini. Litaskunu fihi, me yasa aka ba ku dare? Ya fassara, saboda ku huta, ku samu nutsuwa a cikin dare. Wa litabtagu min fadlihi, me yasa aka ba ku rana, yini? Saboda ku fita neman falalar Allah. Kaga in ma kun fita din, falalar ma da zaka samu ta Allah ce ba taka ba. Shi yasa duk abin da ya koma ga Allah, shi ya tsara dare, ya tsara yini, ya halicce ku, abincin da zaka nema da ranan ma nashi. Don haka yasa ya ce wa litabtagu min fadlihi, dan ku fita ku nemi falalar Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe sai Allah ya ce wala allakum tashkurun, tashkurun, akwai tsammanin ku yi ma Allah godiya. Allah ka samu cikin masu godiya gare ka. Me ya ce a gaba?
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Allah maɗaukaki ya yi ta maimaita wannan tambaya don yin tunatar da mu tsayuwar kiyama babban al'amari ne. Wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai kira su, fa yaqulu, Allah zai ce aina shuraka'i, ina abokan tarayyar nawa, alladhi kuntum tasmuna, waɗanda kuke riyawa. Wa su waye da waye abokan tarayya na, in ji Allah, cewa Allah ya haɗa kai da wasu kafin ya yi halitta. Saboda haka a haɗa shi da wani ta wajen bauta. Allah ce to ina abokin tarayya? Me Allah ya ce a gaba?
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله، فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wa naza'na min kulli ummatin shahida, za mu ciro mai shaida daga kowace al'umma. Mai shaidar kowace al'umma shine manzo da Allah ya aika musu, kowace al'umma. Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula. Kowace al'umma akwai manzo da aka aika mata, to Allah zai ciro manzo din ya tsaye da shi ga waɗannan al'ummomin. Wa kulna, sai mu ce hatu burhanakum, ku kawo hujjarku, bi anna ma'i sharikan, cewa ni Allah ina da abokin tarayya. Allah ya katse hanzarin ‘yan adam saboda ya tura ma kowace al'umma manzo ya yi gargaɗi, ya yi gargaɗi, ya yi gargaɗi. Ai ba lalle ba ne Allah ya yi magana da kai kai tsaye. In ka dubi girman Allah, kai ka sani Allah ya fi ya zo yana ya yi magana da kai, ya fi. Saboda haka sai Allah ya turo mutane manzanni, ya turo manzanni ko kowace al'umma manzo ya turo ya yi magana, ga sako daga Allah. To a ranar kiyama Allah zai tsaye da waɗannan masu shaida ɗin, manzannin. Shine Allah maɗaukaki ya ce zai ce hatu burhanakum, ku zo da hujjojin akan cewa Allah yana da abokin tarayya. Fa alimu anna al-haqqa lillah. A ranar kiyama kafirai za su sani lalle gaskiya ta tabbata ga Allah. Wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, kuma abin da suka yi ta kirkirowa sun bace musu, babu su a kiyama. To kenan ƙarya ba ta da tasiri a ranar tashin kiyama. Allah ka tsare mu da yin hasara. Aya ta gaba.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة، لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Inna qaruna kana min qaumi Musa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qaruna Ya kasance cikin mutanen Annabi Musa alaihi salam. Wannan kalmar ta tabbatar da cewa Ƙaruna baya gefen Fir'auna, wato Ƙaruna yana gefen Banu Isra'il, tunda an ce min qaumi Musa. Qaumu Musa su ne Banu Isra'il. Wannan yana bambanta Ƙaruna da kuma Fir'auna. Wato kamar Allah maɗaukaki yana mana misali ne da ni'imar da yakan yi ma bawa, kuma ni'ima ta zan dalilin halakar ɗan adam. Komai kusancinka ga babban annabi, idan baka dace da shiriya ba, ba za ka samu shiriya ba. Wanda wannan ya ba mu misalin sa a baya ta labarin Abu Talib, ta labarin Annabi Ibrahim alaihi salam da wasu manzanni waɗanda na kusa da su suka halaka, dan ya nuna maka cewa shiriya ta Allah ce. To Ƙaruna yana daga makusantan Annabi Musa alaihi salam. Wannan shine ita ce maganar Allah Tabaraka wa ta'ala, iyakan abin da Allah ya faɗa kenan. Amma in ka dawo ga littafan tafsiri, zaka ga sun yi ta ƙoƙarin fassara wannan gaba. Me yasa aka ce Ƙaruna yana cikin jama'ar Annabi Musa? An ce dan baffan Annabi Musa ne. Wannan duka fassara ce ta malaman tafsiri, babu hadisi daga manzon Allah. Babu wani hadisi da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da labarin Ƙaruna, babu. Iyakar abin da ka ji a wannan sura, yanda bayani ya zo a cikin Alƙur'ani, iyakan abin da manzon Allah ya faɗa ke. Babu hadisi ko da mai rauni daga bakin manzon Allah wanda ya yi magana game da labarin Ƙaruna. Saboda haka duk labarin da ka ji inda na Ƙaruna ne, baya wuce malaman tafsiri sun ciro shi daga littafin Banu Isra'il. Don haka za ka ga labarin ya yi tsayi da abubuwa waɗanda ba su da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana cewa Ƙaruna ɗan uwan Annabi Musa alaihi salam, ɗan babbansa ne. Akwai riwaya da take nuna ma babban Annabi Musa ne. Akwai dai kusanci a tsakaninsu, babu shakka wannan Alqur'ani ya tabbatar da shi. Wa kana yusamma al-munawwar, ana kiran Ƙaruna al-munawwar, mai haske, min husni sautihi bi tawrati. Wato Allah ya bashi daɗin murya a lokacin karanta at-taura, kenan ya samu ilimi. Daga baya fa sai zama munafiki. Daga baya sai zama munafiki. Shine Allah sai Allah madaukake ya ce fabaga alaihim, fabaga alaihim, ya zama to sai ya ƙetare iyaka, ya ƙetare iyakar Allah game da zamansa da ‘yan uwa musulmai. Ya za a yi mutum ya zan ya ƙetare iyakan Allah ta wajen zama da mutane? Yana kasancewa ta mugunta, ta mugunta, ta ƙeta. Don haka albagi yana ɗaukan ma'anar ƙeta, bil kibri wal uluwi. Idan mutum ya samu ɗaukaka ko ya samu dukiya, to babu shakka idan ba imani ne tare da shi ba, wannan dukiyar ko ɗaukakar sai ta sa ya ƙetare dokan Allah, sai ta sa ya zama mugu maimakon ya zama to mai alkhairi. To amma akwai malaman da suke ganin fassarar wannan guri da Allah ya ce fa baga alaihim, ya wuce iyaka ga ‘yan uwansa. Kamar misali Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 6 shafin 322, wato girman kai da nuna ɗaukakansa shine abin da Allah yake nufi da cewa fa baga alaihim. Ibn Hajar ya ce malamai suna cewa a duk tarihin duniya babu wanda ya fara jan tufafinsa a ƙasa banda Ƙaruna. Wato shine mutumin da ya ga cewar Allah ya bashi dukiya, da ya ɗinka tufafi, tufafin sai aka yi shi da tsawo, in yana tafiya yana jan rigansa ko yana jan wandonsa a ƙasa, ya nuna ƙasaita, ya nuna isa. To wannan shine albagyu ala bani Isra'il. Allah maɗaukaki ya gaya mana cewar ya bashi dukiya, amma dukiyar ba a faɗi yawanta ba, sai dai an baka misalin yadda zaka gane dukiyar ta isa. Allah maɗaukaki ya ce wa atainahu minal kunuzi, mun bashi dukiya na taskoki. Abin da yasa aka kira ta taska saboda dukiyar banza ce, ba za ta amfani shi a lahira ba. Atainahu minal kunuzi, ma mun bashi dukiya na taskoki, ma inna mafatihahu, idan aka ce mafatihahu jam'u miftahin, wa huwa alladhi yuftahu bihi al-abwab, mabudi na buɗe ƙofa. Wa Wajen da Ƙaruna ya aje dukiyarsa, Allah Maɗaukaki ya ce mabuɗin kaɗai, mabuɗai idan an tara, latanu'u bil usbati, yana dankare jama'a guda. Da za a tara mabuɗi na ɗakunan da Ƙaruna ya tara dukiyarsa a sa mutane su ɗauka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce latanu'u bil usba. Al usba shine al jama'a. Za a samu jama'a da yawa kafin su ɗauki wannan mabuɗai ɗin, kuma duk da haka zai dankare su. A fassara malamai suna cewa aljama'a a nan aƙalla mutane 40 kenan Allah Maɗaukaki yake faɗa. Wato mabuɗai na arzikin Ƙaruna idan da za a tara su, mutum 40 ne za su iya ɗauka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Mabuɗi na arziki, ba fa arzikin ba, ɗakunan da aka ɓoye arzikin Ƙaruna, mabuɗin kurum idan an tara kayan mutum 40 ne su ma Allah Maɗaukaki ya ce latanu bihim, zai dankarar da su, wato da ƙyar za su ringa tafiya da sun ɗauki wannan kiɗin. Nan ma Allah ya ce ba wai mutum 40 kuma ma ko koramammu ba, ulil quwwati, masu ƙarfi, a nemo ƙattai mutum 40 su ɗauki mabuɗi na dukiyar Ƙaruna. Allah Maɗaukaki ya ce duk da haka, wato wannan mabuɗin sai ya dankare su. Malaman tafsiri suna cewa tuhmalu ala sittina bagli, idan za a yi tafiya mabuɗin Ƙaruna na dukiyarsa alfadari 60 ne ake ɗora musu. Alfadari 60, kasan kuma abin da dabba ta yi mutum ba zai iya ba. Alfadari 60 nan kuma sai aka ce to mutum 40, wanda a wannan misali da suke na tafsiri za ka gani a littafan tafsiri kusan duka. Iz qala lahu qaumuhu, to jama'arsa sun ce ma Qaruna la tafrah, kada kai taƙama, inna Allaha la yuhibbul farihin, Allah baya son masu taƙama. Wato kenan mutanansa an samu mutanen ƙwarai. Anan Allah bai ce Annabi Musa alaihi salam ba, illa dai an gaya mana Qaruna yana cikin mutanen Annabi Musa. Suwaye suka yi ma Qaruna nasiha? Mutanansa. Wato wannan ya nuna maka cewa ba annabawa ne kaɗai suke gabatar da nasiha ba, kuma hatta shi ma manzon Allah idan ka dubi tarihinsa za ka ga wani lokaci sahabbai sukan yi nasiha a gaban manzon Allah. Don haka akwai masu tashi suna wa'azi a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana yin nasiha. Jama'ar Ƙaruna musulmai suka yi mai nasiha. Kaga wannan karantarwa ne gare mu, yana nuna mana cewa duk ƙarfin mutum, duk dukiyarsa, idan ya kasance yana buƙatar nasiha, akwai buƙatar kai masa nasiha. Kar ka damu da cewa kai baka da dukiya. Ya kamata in ka samu gaba da za a yi nasiha, nasiha mai ma'ana, ba cin zarafi, ba wulaƙanci, ka gabatar da nasiha nan gare shi, saboda ita dukiya tarko ne. Dukiya takan sa wasu su tsira, kuma dukiya takan sa wasu su halaka. Don haka yasa a tafsiri kamar al-Imam Sa'adi, a tafsirinsa Tafsirul Karim Rahman, mujallal na 5, shafin 486, ya ce asali dukiya takan sa mutanen banza su lalace. Fa inna ni'amal kibar taziduhum asharan wa baqara. Idan dukiya ta yi yawa to halaka mutum take, tana da haɗari. To a cikin Fathul Bari Ibn Hajar ya yi magana a kansa, ya ce a wannan lokaci kana yaskunu Tinnisa, ainihin birnin da Ƙaruna yake zama ana kiran shi Tinnis, yana ƙasar Masar, yana wani tsibiri a nan Misra a Egypt, kuma har yanzu akwai wannan birnin. Yana Port Said, wanda yana daga cikin tashoshin jiragen ruwa na Egypt na Alkahira. Ka dubi Fathul Bari mujallal 6 shafi na 322. Kuma hakika ana cewa akwai a tarihi a wannan gurin an samu waɗanda sun iya tono dukiyar Ƙaruna ɗin, wanda duk Ibn Hajar ya yi magana a kai. An samu wasu shugabanni waɗanda Allah ya nuna musu hanyar da suka iya tono kaɗan daga dukiyar Ƙaruna. Me Allah madaukake ya ce a gaba?
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله
Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Wato wannan ayar ita ke nuna mana ƙa'idojin dukiya. Idan mutum yana da dukiya ya riƙe wannan ayar kadai, to zai tsira. Wannan ayar ita ce take karantar da kai ƙa'idar dukiya. Wato waɗannan masu nasiha suke ce makaruna na ɗaya abubuwa guda huɗu ne. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Idan Allah ya baka dukiya, ka nemi gidan lahira da dukiya, na ɗaya kenan. Wannan ya shafi musulmi. Duk musulmin da Allah ya bashi dukiya ya ga cewar hidimarsa ta yau da kullum babu lahira, wannan dukiyar banza ce. Wallahi dukiyar banza ce, ba ta da amfani. A ce an baka dukiya amma a lissafin da kake batar da dukiyan ba lahira. Kullum tunani a gina wancan, a rusa wannan, a sai da wancan, a sayo wannan. Wannan hidima ce ta duniya. Cikin wannan lissafi shin akwai tanadin lahira ko babu? Ya zama baka da shi. Wanda shi ne nasiha su na fari, abu na farko wanda duk Allah ya bashi dukiya lissafinsa na farko neman lahira. Domin wallahi abin da ka bayar don lahira shine kaɗai naka. Kana faɗuwa, kana mutuwa, an gama. Wannan dukiya ba taka bace, ta magada ce. Shi kuma Allah, idan da a ce yaran nan za su tashi su gina masallatai da dukiyarka, wallahi baka da lada guda ɗaya, saboda su suka yi ba kai ba ne. Naka aikin ya kamata ka yi kafin ka mutu. Su kuma fa abin da suka yi sun yi makawunan su ne. Sai dai idan an yi sa'a su yi maka sadakatun jariya, su haɗa kai a ce a yi wa baba sadaka. Wannan kuma in ka dubi yaran masu kuɗi nawa suke da wannan tunani? Da yawa idan uban ya mutu ma aka ce to ga shawaran a gina islamiyya, za su ce a ba ku bi babanmu ilimi ba, ai babanmu ya san Allah, tunda kuka ga bai yi ba da Allah ku bashi. Ka ji mugunta ko? Babansu ya san Allah, tunda bai gina islamiyya ba, don me za a gina bayan mutuwar shi? Ka ba su kuɗin su su raba. Allah ka samu guzuri a kiyama. Abu na farko, ka nemi lahira da dukiya. Ka na biyu fa, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka manta rabo da Allah ya maka a duniya. Me ake nufi da wannan? Zaka ga mutum ya samu dukiya baya ci. Zaka ga mutum ya samu dukiya amma tufafinsa tsumma, gidansa ba kyan gani, abin hawa babu, kuma ga dukiyar. Kaga wannan ya manta rabon duniya. To wai don me Allah ya baka dukiyar? Idan baya son ka ci dukiyar, don me zai baka? Wannan ita ce magana Sayyidina Ali, yana gaya ma wani kazami, ya ce yanzu kai in ban da shirme, in Allah bai son ka ci duniya, don me ya baka? So kar ka manta rabonka na duniya. Idan Allah ya baka duniya ka huta, kuma ba kai kadai ba, iyalanka su ma su huta, na kusa da kai ya mora. Wannan to ka baka manta rabonka na duniya ba. Abu na biyu sai ce na uku, wa ahsin kama ahsana Allahu ilai. Ka kyautata wa mutane makusanta kamar yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Domin Allah ne ya baka, yadda Allah ya baka, waɗanda ke kusa da kai su ɗan mora, ko da ba su ji daɗi 100% ba. Sai na ƙarshe, wala tabgil fasada fil ardi. Kar ka yadda ka yi amfani da wannan dukiyar ka yi barna a doron ƙasa. To ai abin da masu kuɗi ke yi kenan. Idan mutum ya ga ya samu dukiya, sai ya ga cewar ai zai iya canza doka. Saboda haka zai iya hayan mutane a daki wani, a kashe wani, a musguna ma wani, a cutar da wasu. Galibin bala'in da muke fama da shi a ƙasar nan, wallahi mugunta ce ta wasu mawadata. Saboda haka za a sai makami a bama 'yan banga, 'yan banga na siyasa, saboda su je su kashe wasu, a yi ta'addancin da duk za a yi. Duk tsiyar da kaga tana aukuwa a arewa, za ka samu wato wasu ne suke kitsa ta da wata manufa. Manufan nan tasu kuma ba wai don taimakon ƙasar ba. Kaga waɗannan nasihohi guda huɗu, in mutum yana da hankali, idan mutum yana da rabo a lahira, wallahi in mutum ya riƙe su, duniyarsa da lahira duk za su yi daɗi. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah baya son masu barna. To gashi an mana Karuna nasiha, nasihar kuma ita ce makura, don babu nasihar da za a yi wa mai kuɗi da ta wuce wannan da ta zo cikin waɗannan ayoyin. Wace amsa ya ba su?
قال إنما أوتيته أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Nasihar da aka yi ma Ƙaruna ba ta amfane shi ba. Allah ka tsare mu. Qala, sai ya ce, inna ma utituhu ala ilmin indi. Da kuna maganar dukiya ne duk akan ta ake wannan nasiha? Suka ce akan dukiya. Ya ce to ai dukiya ni na samu ne ta hanyar ilimi na. Na samu dukiyar ne ta hanyar ilimi na. An ce masanin ilimin kimiyya ne, kuma ba daga kansa aka fara ba, don annabawa suke da wannan ilimi. An ce Annabi Musa alaihi salam shine gaba ta wajen ilimin kimiyya. Annabi Musa alaihi salam ya karanta da wasu makusanta wanda har da Karuna. Wato suna da fahimtar ilimi tun a wancan lokaci yadda za a gano arziki da yake binne a ƙasa. Kasan har yanzu akwai wannan ilimi yadda za a gane wannan ƙasar akwai gold ko akwai fetur ko akwai wani abu. To Karuna yana da wannan ilimi a yadda malaman tafsiri suke faɗa. Kuma hakika magana tana da alaka da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, inna ma utituhu ala ilmin indi. Dukiyan nan na samu ne ta hanyar ilimi na. Kuma har yanzu akwai masu ba da irin wannan amsa. Yana ganin shi yana da ilimi, iliminsa ne ya bashi. To baka tunanin ilimin kuma waye baka? Allah fa shi ke shirya sababi. Duk wani sababi da ka sani bai yiwuwa sai da tsarin Allah. Shine sai Allah madaukake ce to awalam ya alam, shin Karuna bai sani ba ne, anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni, kafin shi an samu ɗarurukan shekaru waɗanda Allah ya halaka su, waɗanda Allah ya halaka a baya ɗin nan, man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktsaru jama'a. Waɗanda Allah ya halaka a baya sun fi Ƙaruna tsananin ƙarfi, kuma sun fi Ƙaruna yawan tara dukiya. Wanda shi ke gwada maka cewa duniya ta ga mutanen banza a baya. Ƙarunan ma fa Allah yake cewa to ai ba shi ba ne farko, in ji Allah. Kafin Ƙaruna akwai waɗanda sun fi Ƙaruna ƙarfi, sun fi Ƙaruna yawan tara dukiya, Allah ya gama su. Shine sai Allah ya ce wala yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. A irin waɗannan ba a tambayan su, wato masu laifi ne waɗanda ba a tambayan su. Me ake nufi da wannan? Me ake nufi da wannan? Wato in ka ji Allah ya hallaka kafiri, to a lahira ba a mar hisabi. Ka san akwai mutanen da musulmai ne ba a musu hisabi sai gidan aljanna. Allah ka samu ne waɗanda ba a musu hisabi, ba tambaya, da an taya ce ku wuce kawai. To kamar yadda aka samu a gefen musulmai, akwai kuma ta gefen kafirai. Akwai kafirin da saboda tsananin kafircinsa ba a mar hisabi, wucewa wuta kawai yake. To Karuna yana cikin su. Shine Allah ya ce wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun, ba a tambaya game da laifukan su, wato waɗannan masu laifi, yadkhuluna an-nara bighairi hisabi. Allah ka tsare mu. Nasiha ba ta yi amfani ba. Me ya ce gaba?
فخسفنا به فخرج على قومه في زينته.
Fa kharaja ala qaumihi.
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Wato duk nasiha da aka yi ma Ƙaruna ba ta amfane shi ba. Fa kharaja ala qaumihi, sai ya fito, yayi wata fitowa ta musamman ga jama'a, fi zinatihi, ya fito a cikin ƙawarsa, a cikin ƙawa, a cikin nuna ƙarfin wadata da dukiya. In ka dubi littafin tafsiri zaka ga bayanai daban-daban, amma duk waɗannan bayanai ba su da ma'ana. A ce maka an shirya 'yan mata dubu kaza sun hau alfadari, maza kaza, an samu waɗannan zinari, an yi kaza, wannan duk ba ma'ana. Allah ya riga ya dunkula maganar. Kharaja ala qaumihi fi zinati. Ƙaruna ya fito ga jama'a fitowa ta ƙasaita, fitowa na nuna mulki. Kaga wannan fitowar ai kai ma ka sani. An nuna arziki ta wajen abin hawa, ta tufafin sawa. Shine Qala alladhina yuriduna al-hayata dunya, waɗanda ke sha'awar rayuwar duniya, idan sun ga mai kuɗi yayi irin wannan fita, to babu shakka zukatansu suna samun karaya. Ya laita lana misla ma utiya Qarun, ka ina ma a ce mun samu irin abin da Qarun ya samu. Ka san wani zuciyarsa shi ya za a iya samu duniya kawai. Innahu lahu hazzun azim, lalle Qarun mai babban rabo ne, ya yi sa'a. Shi wani yana ganin samun kuɗi shine sa'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Allah maɗaukaki ya ce lokacin da Karuna ya fito, jama'a suna sha'awarsa, kuma duniya tana son haka. Har yanzu zaka ga kafircin nan shine ake yabawa. Idan aka ce maka mai hali zai fito fitowa na kasaita, to jama'a burin irin wannan rayuwa su. Me Allah ya ce gaba? Wa qala alladhina utul ilma.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقيها إلا الصابرون.
Wa qala alladhina utul ilma, wadanda Allah ya ba su ilimi, wato ilimi na addini, sai suna cewa wailakum, kai can da har kuke sha'awan wannan rayuwar, tir, sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Ai ladar da Allah zai ba wa mutum a lahira ga wanda ya aikin ƙwarai, wanda ya imani da Allah ya aikin ƙwarai, wannan ladar Allah ɗin ta fi abin da Karuna ya samu. Mutanen ƙwarai, malamai suke gaya ma waɗancan waɗanda ke sha'awar rayuwa irin ta Ƙaruna, suke ce musu ai kai aikin ƙwarai, kai imani da Allah, ladar da za ka samu a lahira wallahi ya fi duk wannan abin da Ƙaruna ya samu. Wala yulqaha illa sabiruna, amma fa babu masu samu sai masu haƙuri. Wannan gaskiya ne, babu masu samun wannan rabo na lahira sai masu haƙuri, sai wanda ya haƙuri da wahalar duniya. Yaya haƙurin yake? Ai za ka ga da yawa yanzu wannan haƙurin ne muka rasa, an rasa haƙurin. Mutanenmu na da za ka ga sun fi na yau haƙurin talauci. Haƙurin talauci, in ka tafi karkara ka ga yanda mutanenmu ke zama a soro, babu shimfiɗa, babu tufafi, wani ma zai wuni, ya wuni zai kwana 7 da kaya ɗaya ne a jikinsa, kuma shi bai da buri, yana ma Allah godiya ga wannan ni'ima. To amma yanzu fa mutane da talauci a ba su ganin ya kamata a yi haƙuri. Ina rayuwar ta canza. Allah maɗaukaki ya ce babu masu gamuwa da ladan lahira sai masu haƙuri. Allah ka samu na cikin su. Daga cikin labarai na Ƙaruna akwai labarin da malamai hadisi suke inganta shi, wanda shi ne kaɗai zan karanta. A wannan labarin yana kitabun Musannaf na Ibn Abi Shayba, yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Hadisin ya zo ta riwayoyi daban-daban, ya zo da lafuzza daban-daban. Hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Ko shi ma Abdullah bin Abbas labarin da ya bayar game da Karuna bai jingina shi ga manzon Allah ba. Illa dai ya tabbata dai daga Abdullah bin Abbas, kuma mun san waye Abdullah bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa malaman tafsiri da malaman hadisi da yawa sukan ɗauki wannan hadisi kasancewar sahabin manzon Allah shi ya ba da wannan labari. Abdullah bin Abbas ya ce lamma nazalat zakatu ala ata Qarun Musa fasalahu ala kulli alfi dinarin dinar. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta zakka ga banu Isra'il, Annabi Musa alaihi salam, Qaruna ya taho ya same shi. Annabi Musa alaihi salam ya gaya masa cewa ga hukuncin zakka, da inda aka samu sule 1000 za a ba da sule ɗaya, a sule 1000 sai a ba da ɗaya. Yanzu kaga zakkar mu ba haka take ba, zakkar mu ta fi tsada akan zamanin shi. Sauƙin da aka yi mishi yayi tsanani, sauƙin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mishi. A ce duk sule 1000 za a ba da ɗaya, mu fa sule 40 ne za ka ba da ɗaya.
Shine 2.5%. A cikin 40 ka ba da abu ɗaya. To can a cikin 1000 ka ba da sule ɗaya. Kaga sauƙin yayi yawa. Wa kullu alfi shay'in shay'an, duk wani abu da ya mallaka guda 1000 ya ɗauki ɗaya ya bayar. Aw qala, ko ya ce kullu alfi shatin shatan, idan Ƙaruna yana da awakai 1000, to a duk akuya 1000 akuya ɗaya za a bayar. Kaga mun kuma ba akuya 40 ne za a ba da guda. To a nan al-Imam Tabari shi ma ya kawo labarin Ƙaruna ɗin nan, ya kawo shi a tafsirinsa kuma ya kawo shi a littafin tarihinsa, saboda al-Imam Tabari yana da littafin tarihi muhimmi. Summa ata baitahu, to Ƙaruna ya tafi gida, da ya zauna fa hasabahu, ya dinga buga lissafi. A yanda Allah ya baka irin misalin dukiyar Ƙaruna, ka san mutumin ya samu kuɗi. To da ya buga lissafi ya fidda zakkan, fa wajadahu kasiran, sai ya ga zakkar kanta a duk duniya ba mai yau dukiya irin ta. In ya ɗauki wannan zakkar ma ya bayar, to za su samu wadata. Sai ce kai, gaskiya ba zai iya ba da zakkar nan ba. Saboda haka sai ya kira Banu Isra'ila. Yanzu shi yana son ya wata dabara ne yanda zai wulaƙanta Annabi Musa, da zama yana da nashi faction, faction na 'yan tawaye waɗanda ba ruwansu da zakka. Saboda haka sai ya samu Banu Isra'ila ya zuga wasu. Kuma ka san idan mutum yana da dukiya, idan ya nemi ya kafa ƙungiya, nan take zai kafa, saboda kuɗi kawai za a raba wa talakawa su taru. Idan an ce ku zagaye gari kuna ihu, sai su bi gari saboda kuɗin da za a ba su. Ƙaruna ya kira Banu Isra'ila ya ce musu, inna Musa qad amarakum bi shay'in, bi kulli shay'in fa ata'tumuhu. Kun tuna shi Musa tun da ya zo duk abin da ya ce mu yi muna yi, duk abin da Musa ya ce mu yi muna yi, kun sani. Suka ce haka ne. Sai ce wa huwa al'ana yuridu an ya'khudha min amwalina, yanzu kuma dukiyar mu ma yake so ya ƙwace. Ku yi sallah, ku yi kaza, duk muna yi, yanzu kuma dukiyar tamu zai ƙwace. Suka ce anta kabiruna wa anta sayyiduna, to dai kai ne babba, muna sauraron ka, fa murna bi ma shi ta me ka gani? Sai ya ce to ni amurukum an taji'u bi fulanatil baghi, abin da nake so da ku, ku je ku nemo karuwa ɗin nan, karuwa wance, fa taj'alu laha ju'lan, ku ba ta wani lada a yi tsada da ita, za a biya ta kuɗi mai yawa. Fa taqzifuhu bi nafsiha, idan mun shirya wani gagarumin taro sai wannan karuwan ta ce Annabi Musa ya neme ta. Fa da auha fa ja'ala laha ja'lan, aka kira wannan karuwan. Dama akwai wata shaidaniya ta gagara a gari mara kunya, ka san ana samun irin su a garuruwa, ba ta ganin kowa da gashi a kai. To ita wannan aka ga shaidaniya ce za ta iya cin zarafin Annabi Musa alaihi salam, kuma an biya ta, an sa mata lada kuma ta yarda. Sun mata Musa, sai Karuna ya zo samu Annabi Musa alaihi salam, sai ce mar inna bani Isra'ila qad ijtama'u li ta'murahum wa litanhahum. Bani Isra'ila sun yi gagarumin taro, ana jira ka zo ka ba da umarnin Allah, dokoki kamar da aka saba, faɗa abin da Allah ya ce da abin da Allah baya so. Fa kharaja ilaihim, Annabi Musa ya fita ya je inda aka yi wannan taro. Wa hum barahim min al-ardi, sarari ne, fili ne mai girma, mutane sun haɗu. Annabi Musa ya kama wa'azi, ya bani Isra'ila, man saraka qata'na yadahu. Kun san hukuncin Allah, duk wanda ya sata za mu yanke hannunsa, in ji Annabi Musa. Wa man iftara jaladnahu, idan mutum yayi ƙaryar zina ga wani, to hukuncin kazafi ne, za mu mar bulala. Wa man zana wa laysa lahu imra'a jaladnahu mi'a, in mutum yayi zina ba shi da mata, to bulala 100 ne. Wa man zana wa lahu imra'a, idan mutum yayi zina yana da mata, jaladnahu hatta ya mutu, za mu mar bulala har ya mutu. Aw rajamnahu, ko mu jefe shi hatta ya mutu, har ya mutu. Wannan ya zo ta shakkan da Imam Tabari yayi ta wajen riwayar waɗannan kalmomi guda biyu. To lokacin da Annabi Musa ya kawo irin wannan gaba a hudubarsa a laccan da yake yi, yana faɗin haka sai Karuna ya datse shi, ya ce to ya kai Annabi Musa, Wa in kunta anta, koda kai ne kai zinan kenan, za a jefe ka har ka mutu. Kala, sai Annabi Musa ya ce, wa in kuntu ana, koda ni. Kala, sai ce, fa inna bani Isra'ila yaz'umuna annaka fajarta bi fulana. To ai ga bani Isra'ila nan suna korafin cewa wai ka taba lalata da karuwan nan wance. Kala, sai Annabi Musa ya ce, ud'uha, ku kira ta. Fa in qalat, in ta ce haka, fa huwa kama qalat, na yarda. Kaga wannan kasada ce, wannan kasada ce. Falamma ja'at, lokacin da ta zo, qala laha Musa, Annabi Musa ya ce, ya fulana, ya ke wance. Qala, sai ta ce, labbaika, amsa, ina amsa kiranka. Qala, sai ya ce, ana fa'altu biki ma yaqulu haula, shin na yi abin da waɗannan mutane suke faɗa, na yi zina da ke? Qala, sai ta ce, la wa kazabu, ƙarya suka yi maka. Sai ta ce, walakin ja'alu li ja'alan, sai dai sun ban lada, an shirya da ni, ala an aqzifaka bi nafsi, za a shirya irin wannan taro, idan an zo in maka kazafi, in ce ka lalata da ni. Fa wasaba Annabi Musa alaihi salam, sai ya zabura, wa sajada, ya faɗa kasa ya sujuda a tsakiyar taro. Wa huwa bainahum, yana tsakaninsu, domin babban kasada ce. Allah ya tseratar da shi daga wata gaba na haɗari, saboda inda karuwan nan ta faɗa, to babu shakka da ya tabbata ga Annabi Musa alaihi salam, saboda shi ya hurta da kansa, in ta ce eh, na yarda. Fa auha Allahu ilai, sai Allah ya mar wahayi yana sujuda din. Allah ya ce masa, muril arda bima shi'ita, na baka dama kana iya sarrafa doron ƙasa, ka bata umarni duk abin da kake so ƙasa ta yi za ta yi. Annabi Musa sai ya ce, ya ardu khuzihi, ya ke ƙasa ki kama su gaba ɗayan su. Fa akhadathum ila aqdamihim, sai ƙasa ta dare, sai suka nitse zuwa daidai idanun sawu. Sun makala ya ardu khuzihim, Annabi Musa ya sake cewa, ya ke ƙasa ki kama su. Fa akhadathum ila anaqihim, sai suka fada. Ana cewa Annabi Musa yana faɗi, ƙasan na wato suna fadawa cikin ta kaɗan kaɗan, har dai ta kawo ga ƙugunsu, har dai ta kawo ga wuyansu. To duk wannan lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala bai nutsar da su a take ba, saboda ya zama to azaba gare su. Don haka idan Annabi Musa ya ce ƙasa ki kama su, sai ta kama kaɗan, kuma in ta kama ɗin azaba ce mai tsanani. Da ƙaruna da jama'ar da aka shirya wannan makircin dukkansu ƙasar tana kama su. Suna ta cewa, ya Musa, ya Musa, ya tadarra'una ilai, ka taimaka ka cece mu. Annabi Musa ya ce ina, ya ardu khuzihim, ya ke ƙasa ki kama su. Fantabaqat alaihim, ana haka, ya Musa ka tausaya. Shi kansa Karuna ya roki Musa, ka tausaya Karuna, Annabi Musa. Har dai Annabi Musa ya roki Allah ya ba da ƙasa, ya ba ma ƙasa umarni. Wantabaqat alaihim, sai ta haɗiye su. Lokacin da ta haɗiye su, sai Allah ya ma Annabi Musa wahayi, ya yaqulu laka ibadi, yanzu kai Musa ga bayina suna ya Musa, ya Musa, ya Musa, fala tarhamhum, baka tausayin su. Kaji Allah, shine Allah sai ce masa, amma lau iyaya da au, sun yi mantuwa ne. Maimakon su riƙa cewa ya Musa, da sun ce ya Allah. Sai Allah ya ce ma Annabi Musa, lawajaduni qariban mujiba, da sun tarar da ni na kusa kuma mai amsa kira. Wato ba wai Allah yana faɗa ga Annabi Musa ba ne, Allah yana gaya ma Annabi Musa sun bace ai. Wanda halaka ta same shi ya kama cewa ya Musa, ya Musa. To har yanzu akwai irin su. Sai yayi hadari zai faɗi yana ya Muhammadu, ya Rasulallah. A'a, ka kira Allah, ya Allah ka agaza mana, wanda shine aiki. To shine Allah madaukake saukar da wannan, fakaraja ala qaumihi fi zinatihi.
فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Ka ƙara aya ta gaba. Qala allazina.
قال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقيها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Wannan za ka samu a tafsirin al-Imam Tabari, fassarar wannan sura da kuma ayoyin da muke karantawa. Haka nan a littafin tarih na al-Imam Tabari, Tarihul Umam, yana mujallal na farko shafi na 449. Haka nan Fathul Bari, mujallal na shida shafin 322. Ibn Hajar ya ce wa kad akhrajahu Ibn Abi Hatim bi isnadin sahihin an Ibn Abbas. So kaga waɗannan malaman hadisi suna nuna cewa hadisin nan ya inganta, amma zuwa ga Abdullahi bin Abbas. Sai da shi Abdullahi bin Abbas bai jingina magana saka manzon Allah ba. To daga cikin waɗanda suke ƙarfafa labarin akwai Ibn Taymiyyah. Shi ma akwai littafin da ya rubuta da ake kira As-Sarimul Maslul, littafin da ya rubuta saboda magana akan hukuncin wanda ya zagi manzon Allah. Menene hukuncin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ya rubuta littafi akai. In ka dubi shafin 396 ya kawo labarin Karuna. Wannan labarin ya ce wa mimma yadullu ala anna al-anbiya lahum an yu'aqibu man azahum bil halaki wa in azhara an-nadma wat tauba. Yace Allah ya ba mu annabawa dama idan mutum ya ɓaci annabi, Allah ya ba wa annabin dama ya yi ukuba ga wannan ɗin koda ya tuba, ko da ya tuba, Allah ya ba mu annabin damar ya yi ukuba gare shi. So kaga kenan alamar sun yi nadama, ko da dai ba tuba ba ce, amma Annabi Musa bai fasa ba, ya dinga roƙon Allah sai da ƙasa ta nutsar da su. Ya ba shi ne ya kawo labarin Ƙaruna, amma ta riwayar Abdullah bin Haris bin Naufal. Riwayar Abdullah bin Haris bin Naufal ta ce anna Ƙaruna kana yuzi Musa, wato dama shi Ƙaruna ya daɗe yana shirya mugunta ga Annabi Musa alaihi salam. Shi yasa Allah madaukake ya ce fa baga alaihi, wato Ƙaruna ya daɗe yana cutar da Annabi Musa alaihi salam. Wa kana Ibnu ammihi, dan baffansa ne. Fa balaga min azabu iyahu an qala li imra'atin bagi. Yana daga sharrin da Ƙaruna ya dinga kulla ma Annabi Musa, ya shirya makirci da wata karuwa. Izajtama annasu indi gadan, zan tara mutane gobe, idan jama'a sun haɗu, fata'ali, sai ki zo, wa kuli, sai ki ce inna Musa rawadani an nafsi, ai Musa ya nemi lalata da ni. Falamma kana algadwa, Shagari din, wacce ta ma'an nasu, mutane sun haɗu, ja'at, sai ta taho, fasarat Qarun summa qalat lin nasi. Ta taho da ta samu Qaruna sai ta yi masa raɗa akan cewar za ta tabbatar za ta faɗi abin da aka shirya ɗin. Amma da ta tashi magana sai ta canza, ta ce inna Ƙaruna ƙala li kaza wa kaza, Ƙaruna ya ce in faɗi kaza da kaza, wa inna Musa lam yaqul li shay'an min haza. Kuma gaskiyar magana ita ce Annabi Musa bai faɗi komai game da wannan ba. To a nan riwayan nan ita tana nuna cewar Annabi Musa baya ma taron, baya taron. Wato shi Ƙaruna ya shirya taro ne don ya ɓata Annabi Musa a bayan idonsa. Kamar misali tarika irin na 'yan siyasa, kasan idan mutum ya taro mutanensa ne kaɗai a wurin, in ya jefi wani abokin hamayyarsa magana sai ta yi tasiri. Haka Ƙaruna ya shirya, ya haɗa mutane mabiyansa, sai ya kira wannan karuwa, ya ce abin da nake so da ke, ki yi magana a wannan taro ki ce Annabi Musa ya neme ki, amma fa ba an kira Annabi Musa ba ne. Wannan riwaya ta biyu kenan. Saboda haka da ta zo sai ta ce ga abin da Ƙaruna ya shirya, amma Annabi Musa bai faɗi komai ba.
Labari sai ya isa ga Annabi Musa a ɗakinsa. Nan da nan wani ya garzaya ya tafi ga Annabi Musa. Da labari ya isa ga Annabi Musa, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Dama Annabi Musa yana sallah a ɗakin shi. Wanda ya taho da albishir yana gaya masa ga sharrin da aka kulla maka. Fa kharra sajidan, sai Annabi Musa ya faɗi ya sujuda ga Allah. Eh ma Allah godiya. Kaga wannan ya nuna cewar manzannin Allah duka suna yin sujudu shukri, sujuda ta godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa qala, a sujudar ta Annabi Musa, sai Annabi Musa ya ce, ai rabbi inna qaruna qad azani. Yace ya Allah, qaruna ɗin nan cutar wanda yake min yayi tsanani. Wa fa'ala wa fa'ala wa balaga azahu iya, yayi min kaza, yayi min kaza, yayi min kaza. Cutar wanda karuna yake min ya kai ga yanzu ga shirin da yayi ya bata ni a taro. Shine nan take sai Allah ya wahayi ga Annabi Musa, ya ce masa, ya Musa, inni qad amartu al-arda an tuti'aka. Na yi umarni ga ƙasa ta yi maka biyayya. Saboda haka duk abin da kake so ga yama ƙasa za ta bi umarninka. Annabi Musa alaihi salam shine sai ya yi umarni ga ƙasa ta kama Karuna da jama'a shi. A lokacin da ƙasar ta fara kama su, sun tabbata ba shakka sun halaka, saboda sun fi kowa sanin waye Annabi Musa alaihi salam. Sun san wannan ba zai gagari Allah ba. Ya Musa, ud'u lana rabbaka an yunjina mimma nahnu fihi fa nu'minu bika wa nattabi'uka wa nuti'uka. Ka roƙa mana Allah ya sa ƙasa ta sake mu, za mu yi imani da kai, za mu bi ka, ba za mu sake cutar da kai ba. Amma nan Musa sai na cewa khuzihim, ya ke ƙasa ki kama su. Sai da dai Allah ya nutsar da su a ƙasa ɗin. Wannan riwaya ta zo ta hadisin kitabun musamman al-Hafiz Abdurrazzaq, yana cewa a riwayarsa a lokacin da ita wannan mata aka yi shirin za a kulla makirci da ita, Ƙaruna ya ce mata, hallaki ila an umawwulaki wa u'tiyaki wa ukhallisaki wa ukhallitaki bi nisa'i. Zan baki dukiya, zan ma haɗa ki ki zama cikin matana. Abinda nake so da ke kawai, zan shirya taron banu Isra'ila, in kin zo wannan taro ki ce Ƙaruna ya yi zina da ke, dan Annabi Musa ya yi zina da ke. Ya Ƙaruna ala tanha Musa an azaya. Idan mun shirya taro sai ki ce, idan Annabi Musa ya taho sai ki ce, kai Ƙaruna, me zai sa ba za ka hana Musa? Ya dame ni, ya fitine ni da zina. Wai abin da shi yake so kenan ta faɗa. Wa inni lam ajid al-yawma tawbatan afdal min an akziba aduwal ukazziba aduwallah wa ubarri'a Rasulallah. Lokacin da aka yi wannan shiri, an biya ta, an gama komi, sai Allah ya juya zuciyarta, sai Allah ya canza zuciyarta, sai ta zama matar ƙwarai. Sai ta ji babu abin da take so a duniya kamar ta tseratar da annabin Allah kuma ta kunyata makiyinsa. Saboda haka sai ta bari taro ya haɗu, da ta zo sai ta ce ga shirin da aka yi da ita kuma ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. To don haka sai Allah maɗaukaki ya ba mu labari, ya amsa addu'ar Annabi Musa alaihi salam. Manzon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh, sai muka nutsar da shi da gidan nasa a cikin ƙasa. Wato abin da ya faru lokacin da suka nutse, dama Ƙaruna ya gaya musu cewa Annabi Musa yana mana umarni muna bi, yanzu dukiyar mai ke so ya ƙwace. To da Ƙaruna ya nutse da jama'arsa, sai waɗanda suka saura suke cewa, to yanzu kaga Musa ya samu dukiyar Ƙaruna. Shine sai Allah ya ce to dukiyar ma ta bi Ƙaruna. In ka dubi yadda ayat ta zo, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh, da shi ɗin da gidan nasa duk muka nutsar da su cikin ƙasa. A wannan ya nuna cewar shi Ƙaruna ya mutu kafiri, ya mutu kafiri. Wannan akwai inda Allah maɗaukaki sake kawo labarinsa a suratu Gafir aya ta 23 zuwa 24: wa laqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa hamana wa qaruna faqalu sahirun kazzab.
Kaga Allah ya haɗa Ƙaruna da Haruna da Fir'aun da Hamana kai, da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna, an haɗa su wuri guda. Sai aka ce dukkansu sun ce ma Annabi Musa masihirci ne, makaryaci. Kaga ya gwada cewa duk sun kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To babu shakka Alqur'ani ya mana ishara da cewa Ƙaruna tubar da yake yi kafin ya mutu ba tubar ƙwarai bace. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Amr wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita sallah, man hafaza alaiha, idan mutum ya tsare ta, kanat lahu nuran, sallah tana zama haske gare shi. Allah ka sa sallah ta zama haske gare mu. Wa burhanan, sallah tana zama hujja ga mutum. Wa najatan, sallah tana zama tsira ga mutum a ranar tashin kiyama. Amma wanda bai tsare sallah ba fa, lam yakul lahu nuran wala burhanun wala najatun. Sai Allah, annabi ya ce wa kana yawmal qiyamati ma'a Qaruna wa Fir'auna wa Hamana. Idan mutum bai kiyaye sallah ba a duniya, Allah zai tada shi a lahira tare da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana. Wannan ya gwada cewa ashe waɗannan duk kafirai ne. Kaga kenan ko da ka ji labarin waɗannan hadisai akan cewa Ƙaruna yayi nadama, yana neman Annabi Musa ya yafe mishi, wannan nadamar bata amfane shi ba, saboda nadama a lokacin mutuwa ba ta da tasiri. Irin wannan nadama ai Fir'auna ma yayi ta. Saboda ka Fir'auna har ma kalmar shahada yayi da ya tabbatar mutuwar ta zo. To idan mutum ya tuba ga Allah a lokacin mutuwa, a lokacin halaka, wannan tubar ba ta karbuwa. Shi wannan hadisi na Abdullah bin Amr, malaman hadisi sun rabu biyu, akwai waɗanda suke inganta shi, akwai waɗanda suke raunana shi. To Allah maɗaukaki ya ce fa kasafna bihi wa bidarihi al-arda, mun nutsar da shi ƙasa da shi da gidansa. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu, ba shi da wata jama'ar da suka ba shi taimako min dunillah, wanda ba Allah ba, wa ma kana min al-muntasirin, sannan baya cikin waɗanda ke iya taimakon kawunansu. Wannan kalmar ta nuna cewar Ƙaruna yana ta nutsewa tun daga lokacin har zuwa tashin kiyama. Wannan shine dalilin da yasa kaga malaman tafsiri suke faɗin haka. Wa ma kana min al-muntasiri, bai samu taimako ba, ya gwada nutsewar nan da yake ta yi. Yasfulu kulla yawmin bi qadri qamati hatta nafakha Israfilu sura. Zai dinga nutsewa gwargwadon tsawon dan adam har zuwa lokacin da mala'ika zai busa ƙaho. Amma akwai malaman tafsiri da suke watsi da wannan, kamar al-Imam al-Alusi ya ce daga zamanin Annabi Musa zuwa yau, idan dai aka ce kullun yana nutsewa tsawon mutum, ai ya kamata a ce ya gama nutsewa ƙasan. Don haka wannan babu hujja da aka samu ta ayar Alqur'ani ko hadisin manzon Allah, amma dai Allah ya nutsar da shi. Me Allah ya ce a gaba?
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا وكأنه لا يفلح الكافرون.
Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu, waɗanda tamannaw makanahu bil amsi, jiya jiya suke fatan ina ma suna matsayin Karuna, sai gashi an waye gari ya kuluna suna cewa wai ka annallah, suna cewa cabdi. Domin idan ka ce wai, kalimatu taqririn. Da Allah ya halaka Karuna, sai masu sha'awa suna cewa cabdi, Allah ya kan shimfiɗa arziki ga mutum wanda ya ga dama. Yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Allah yakan shimfiɗa arziki ga wani bawansa, ya kuntata arzikin ga wani. Laula an manna Allahu alaina, in ba dan Allah ya mana baiwa, ya mana kyauta, ya mana falala ba, la khasafa bina, da mu ma ƙasar ta nutse da mu. Wai ka annahu la yuflihul kafiruna, wai wato suna cewa cabdi, kafirai ba su tsira. Kaga jiya jiya suke fatan irin rayuwar Karuna, yau kuma suna ma Allah godiya, Allah bai halaka su ba. Sai Allah maɗaukaki ya ce
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
La yuridun.
تلك الدار الآخرة
Naj'aluha lil ladina
نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
للمتقين.
Tilka darul akhirah, Allah ya ce to wancan gidan lahira din, naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan, muna sa ta ne ga waɗanda ba su son ɗaukaka fil ardi a doron ƙasa, wala fasadan, ba su son barna, wal aqibatu lil muttaqin. Gida na ƙarshe, wato aqiba ta ƙarshe dai tana ga masu kiyaye dokokin Allah. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha.
من جاء بالحسنة فله خير منها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Man ja'a bil hasanati, wanda ya zo lahira da kyakkyawan aiki, falahu khairun minha, zai samu ladan da yafi aikinsa. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummunan aiki fa fala yujza allazina amilu sayyi'ati, ba a sakayya ga waɗanda suka aikata mummunan ayyuka illa ma kanu ya'maluna, face daidai abin da suka zan suna aikata. Innal ladhi farada alayka alquran.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Allah ya ce ma annabi, innal ladhi farada alayka alquran, wanda ya saukar maka da alqur'ani, fardul qur'an huwa inzal, wanda ya saukar maka da alqur'ani, la radduka ila ma'ad, lalle mai mayar da kai makomanka ne. An ce Allah ya saukar da wannan aya ne a Juhfa lokacin da manzon Allah ya hijira ya bar Makka zai koma Madina. Manzon Allah ya yi hijira, zuciyarsa na cike da sha'awar garin Makka. Manzon Allah ya yi hijira, amma wallahi zuciyarsa tana sha'awar zaman Makka. Saboda kai sai yana tafiya jifa jifa yana waige. Sai Allah ya ce masa, wanda ya saukar maka da alqur'ani ɗin nan, a dalilinsa kake hijira, zai mayar da kai makoma, zai dawo da kai garin Makka, kar ka damu. Qul rabbi a'lamu man ja'a bil huda, kace Allah shi ya fi sanin waye zo da shiriya, wa man huwa fi dalalin mubin, kuma waye yake cikin bata mabayyana. Wa ma kunta tarju.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب من ربك فلا وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب من ربك.
Illa rahmatan. Illa rahmatan min rabbika fala
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب من ربك
illa rahmatan min rabbika.
إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab, baka zan kana tsammanin za a saukar ma da littafi ba. Annabi bai taba tunanin zai zama manzo ba, bai taba tunani ba. Illa rahmatan min rabbika, face kawai rahama ce ta Allah, Allah ya zaɓe shi ya bashi manzanci. Shine sai Allah ya ce fala takunanna zahira lil kafirin, to kar ka yadda ka zama mai taimakon kafirai. Sai ya ce wala yasuddannaka an ayatillah.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Wala yasuddannaka an ayatillah, kar ka yadda wani abu ya raba ka da ayoyin Allah ba'da id unzila ilayka, bayan an saukar da su gare ka. Wad'u ila rabbika, ka riƙa kira zuwa ga addinin Allah, wala takunanna minal mushrikin, kuma kar ka yadda ka zan cikin masu shirka da Allah. A ƙarshen sura sai Allah ya ce ma annabi Muhammad,
ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
shine a ƙarshe Allah ya ce masa wala tad'u ma Allah ilahan akhar, kar ka yadda ka kira wani abin bauta tare da Allah. Idan Allah zai gaya ma annabi wannan a ƙarshen sura, ayar ƙarshe, kar ka yadda ka yi shirka da Allah. To kaga kenan mun fi cancanta mu ɗauki wannan umarni.
La tad'u ma Allah ilahan akhar, la ilaha illa huwa, ba abin da ke cancantar abota mu face Allah. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Komai ka sani, dukkan komai mai hallaka ne in banda zatin Allah da fuskarsa. Wannan ita ce fassarar aya mafi inganci kamar yadda Al-Usaimi ne gabatar, yana Majmu'u Fatawa Rasailihi, mujallal na 8, shafi na 180. Komai ka sani a duniya mai halaka ne in banda zatin Allah da fuskarsa. Lahul hukumu, hukunci yana ga Allah, wa ilaihi turja'un, makomarku tana gare shi, wato ga Allah ake mayar da mu gaba ɗaya. Allah madaukake ya karɓa mana, ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai.